Bani ku tsere ga sunan tsaye. To yanzu ba wannan, kaga sai an gane mu da ido da ido.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Aka ce rana dubu ta ɓarawo ɗaya ta mai kaya. Yanzu yanzu nan wani babban asiri ya tono, inda asirin wani babban malamin addinin musulunci wanda ake kira da Dr. Ahmad Gumi ya tono. Ana tsaka da al'amarin canza kuɗin Najeriya da ake ƙoƙarin yi, sakamakon ana tunanin cewa wannan abin zai ma 'yan bindiga illa sosai. Ku biyo mu cikin wannan sabon rahoto.
Kun bani ku tsere ga sunan tsaye. To yanzu ba wannan, kaga sai an gane mu da ido da ido.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a, barkanmu da warhaka, sannan mu da saduwa da ku a daidai wannan lokaci ɗauke da wani sabon rahoto da ɗumi-ɗumi. Kamar yadda kuka sani, yana daga cikin ƙudurin gwamnatin Najeriya inda ake ta ƙoƙarin sauya kuɗaɗen Najeriya ba don komai ba sai saboda matsalan tsaro da ya ƙi ci ya ƙi cinyewa a faɗin Najeriya. Wannan matsalan kowa ya sani ya shafi arewa maso gabashin Najeriya, domin a nan ne abin ya yi ƙamari. Kasancewar akwai 'yan ta'adda kala-kala wanda suka ƙi barin Najeriya gaba ɗaya ta zauna lafiya. Ana tsaka ga wannan al'amarin sai gwamnati ta bayyana cewa tana buƙatar ta sauya kuɗaɗen Najeriya daga kan naira 200, 500 da naira 1000, inda kuma za a sabunta wasu sababbi har a shigo da wanda babu shi a ciki, wato naira 5,000. Sai dai maganan cewa za a sauya sabon kuɗi ya zo da wani al'amari wanda gaba ɗaya mutane sun rasa gane kanshi. Na farko dai mutane suna tsoron cewa wannan canjin kuɗi da ake ƙoƙarin yi zai iya zama sanadiyyan asaran dukiyoyi da kuma karyewan arziki na mutanen ƙauye da wanda kuma ba su da wayewa sosai, wanda ba su fiya amfani da banki ba. Eh ƙwarai, wannan tunanin ya biyo bayan wani al'amari da ya faru a mulkin Buhari na farko, domin inda ake alaƙanta al'amarin da cewa lokacin da ya zo yana son zai yi canjin kuɗi na farko, wa'adin da aka bayar gaba ɗaya sati 2 ne. Inda aka bayyana cewa shi kuma wannan lokacin da ake buƙata ya zamana cewa an canza wannan sabon kuɗin gaba ɗaya 3 month, wato wata 3 ne gaba ɗaya aka bayar. Ana ta tunanin al'amarin ba zai yiwu ba, amma nan da nan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya riga ya yi amanna da al'amarin, har ya riga da ya rattaba hannu. Da dukkan alamu malamai sun ɗau zafi game da wannan al'amarin, inda da yawa daga cikin mutane, daga cikin manya-manyan malamai suka fito suna faɗin cewa wannan canjin kuɗin ba shi da wani alaƙa na kusa ko nesa da tattalin arziki ko kuma tsaron Najeriya. Sai dai suna zargin cewa wannan al'amarin gaba ɗaya an yi shi ne saboda a cire sunan ajami, wato sunan nan da yake na Larabci a jikin naira, domin kuwa suna so ne su raba wannan al'amarin ya zama cewa gaba ɗayan musulunci ba ta da alaƙa da naira kuɗin Najeriya. Tuni dai ba a daɗe ba wanda aka fi sani da Khalifan Tijjaniya a yanzu, Sunusi Lamido Sunusi, tsohon gwamnan bankin Najeriya wato Central Bank of Nigeria, ya fito ya gamsasshen bayani ya bayyana cewa ya riga ya magana da mutanen da suke can wato Central Bank of Nigeria masu aiki a can, sannan kuma sun tabbatar mai da cewa maganar cire ajamu babu. Har ila yau Sunusi Lamido Sunusin da ya ƙara faɗin cewa tabbas ya riga ya yi magana kunne da kunne da shi da gwamnan wato Central Bank of Nigeria ne. Da wannan hujjan ya tabbatar ma 'yan uwa musulmi da cewa in dai game da maganar tunanin cewa za a iya sauya ajami daga cikin naira ne, wannan magana babu ita. To ana tsaka ga wannan al'amari ne sai ɗaya daga cikin fitattun malama na musulunci ƙarƙashin inuwan Izala, wato Dr. Ahmad Gumi, ya fito ya bayyana wa mutane cewa wannan ba komai ba ne al'amarin da ake so a yi na canjin kuɗi, domin ba zai ma 'yan bindiga komai ba, domin ko babu naira za su iya amfani da dala. Idan ba ku manta ba, a watan da ta gabata ne aka kama aminin malamin, inda ake zargin shi da cewa yana da alaƙa da 'yan ta'adda. Rahoton ya zo kamar haka. Daga ƙarshe DSS ta cika hannu da aminin Dr. Ahmad Gumi, wato Sheikh Tukur Mamu, a filin sama, ma'ana filin jirgin sama na Malam Aminu Kano, jin kaɗan bayan ya dawo daga ƙasar Masar, inda 'yan sandan ƙasa da ƙasa suka kama shi bisa zarginsa da alaƙa da 'yan bindiga. Idan ba ku manta ba, Dr. Ahmad Gumi shine malami ɗaya ƙwallon ƙwal wanda shi kaɗai ke iya zuwa wurin 'yan bindiga sannan ya dawo lafiya. Sannan kuma shi kaɗai ne ake faɗin cewa 'yan bindiga suna girmama shi da kuma karrama shi, sannan kuma ake tunanin cewa shi kaɗai ne yake iya shiga daji ya je har da sunan cewa za su je su yi sulhu tsakaninsa da 'yan bindiga. Bayan da wannan hoɓɓasa da gwamnatin Najeriya take yi domin yin wasu dabarbaru wanda zai iya daƙile 'yan ta'addan ko kuma taƙaita su game da abubuwan da suke wanda ba su dace ba, sai kuma ya ƙara fito da wani sabon dabara inda ake zargin cewa wannan maganan da ya yi Idan da ba su da fikira, sun rasa yadda za su yi, suna tunanin daina wannan al'amari, amma sakamakon wannan shawara da ya ba su, za su koma amsan dala a maimakon naira. Ga maganar da malamin ya yi kamar haka. Fitaccen malamin addinin Musuluncin nan, Sheikh Ahmad Gumi, ya ce shirin da babban bankin Najeriya CBN ya yi na sauya fasalin naira zai sa masu garkuwa da mutane su koma karɓan dalar Amurka a matsayin kuɗin fansa. Wannan maganganu da Dr. Ahmad Gumi ya yi ya tada ƙura sosai, kasancewar gwamnati tana iya bakin ƙoƙarinta domin kawo wasu sababbin hanyoyi domin magance ta'addanci da matsalar tsaro a Najeriya. Sai kuma gashi tun lokacin da ake zargin cewa gwamnatin ta sanar da cewa tana buƙatar ta sauya gaba ɗaya fasalin kuɗin Najeriya zuwa wani kala daban, domin ya zamana cewa duk kuɗin da aka narke su a daji sai dai su sha wato wiwi da shi ko kuma su ringa hura wuta da shi, amma ba zai kasu ba. Sai dai kuma abin mamaki ya biyo bayan cewa tun da gwamnati ta yi wannan magana, ba su ƙara kai wani munanan hare-hare inda suke zuwa suna kama mutane ba. Amma kuma abin da ya ba kowa mamaki shine tun da malamin ya bayyana cewa fasalin canjin kuɗin Najeriya zai sa wasu masu garkuwa da mutane su kuma amsan dalan Amurka a matsayin kuɗin fansa, ya sa gaba ɗaya 'yan ta'addan suka dawo suna kama mutane kamar yadda suka saba a baya. Sakamakon wannan kalamai ne ake zargin cewa ya sanya su samun ƙarfin gwiwa domin dawowa su ci gaba da gabatar da wannan aiki na ta'addanci da suka daɗe suna yi. Mutane gaba ɗaya sun yaƙi ne akan haka, kasancewan yana daga cikin mutane ko daga cikin jerin malama wanda da zarar sun yi wani magana, in dai abin da ya shafi 'yan ta'addan ne, tamkar a gaban su yayi, domin kuwa saƙon shi yana cin musu kai tsaye. Da wannan wasu mutane suke faɗin cewa ya kamata gwamnati ta yi gaugawan kama wannan malami domin a bincike shi, kasancewar katsalandan ɗin da yake ya yi yawa, musamman abin da ya shafi tsaro a Najeriya. Wasu kuma da yawa suna tofa albarkacin bakinsu da cewa me yasa baya yin wani magana ko ya fito ya ringa tsokaci akan abubuwan da zai amfani mutane, amma in dai abin da ya shafi tsaron Najeriya ne ko al'amari na 'yan bindiga, shine gaba-gaba, kuma sannan shine kaɗai yake iya dinkarar 'yan bindigan ba tare da wani tsoro ba. Hakan ne yasa mutane da yawa suke zargin cewa yana da alaƙa da 'yan bindigan ne, shi yasa baya samun wani matsala ko tasgaro a tsakaninsu. To, a nan sai dai mu ce Allah ya kyauta, domin kuwa matsalar Najeriya ya zama ruwan dare. A kowane lokaci ana fuskantar matsalolin tsaro kala-kala a Najeriya. A nan ne muke cewa idan wannan shine karon ku na farko na ziyarar ku wannan tasha ta mai albarka, ku danna mana subscribe da alaman ƙararrawa, hakan ne zai ba ku daman samun ƙayatattun bidiyoyi sababbin mu da zarar mun ɗaura. Idan kuma ya kasance kun riga kun yi subscribe wannan channel, to ku yi mana like, sannan ku yi mana comment da sarki da kuma ra'ayinku dangane da wannan al'amari. Muna godiya da irin yadda kuke bibiyar mu a kowane lokaci. Muna godiya da ziyara.